Assalamu alaikum warahmatullahi. Yan uwa, suna na Sayyid Ahmad Keke, na muku fata alkhairi. A yan uwa, barkamu da Juma'a. Kada mu manta da karanta Suratul Kahfi da yawaita salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad. Amin. Ai wadar sama na yau shine na kawo mana wata hanya mai matuƙar mamaki. A mun sani duka wanda yake da WhatsApp ko in ce yake da account a WhatsApp, to kamfanin WhatsApp bai bashi dama akan cewa ƙirƙiri link ko kuma ya rinka copy ɗin link ɗin yana tura wani ba. Dole sai dai idan mutum yana so ya chatting da kai, sai dai ya mallaki number wayarka. Bayan ya mallaki number wayarka shine zai adding ɗinka, bayan adding ɗinka sannan zai ma magana. To wannan hanya zan ba ku dama, ko in ce zan nuna mana hanyar da aka iya ƙirƙirar link ɗinka na asalin wayarka ko in ce na asalin number wayarka wanda yake chatting da shi a WhatsApp. Mun sani kamfanin Facebook, Instagram, Telegram, Twitter da sauran dukkanin chatting, hatta YouTube ma za ka iya copy ɗin asalin account ɗinka ko kuma profile ɗinka. Sannan in kai copy ɗinsa ka tura duka wanda ka tura, duk wanda ya taɓa wannan link ɗin directly zai kai ka, ko in ce zai kai shi inda asalin account ɗinka yake. To amma kuma in dai kana amfani da WhatsApp, shi wannan kamfanin WhatsApp ɗin babu dama a ce ka copy wannan link ɗin. Sai dai duka wanda yake so ya copy link ɗin shine shi dai idan mutum yana amfani da group ko kuma shine group admin a cikin WhatsApp ɗin, shine zai ba shi dama ya copy ɗin link ɗin group ɗin. Bayan ya copy ɗin link ɗin group ɗin, sannan kuma mutum zai iya taɓa link ɗin directly ya shiga cikin group ɗin. Sannan duk wanda yake amfani da WhatsApp Business shi ma zai iya amfani da wannan damar. Misali, idan kana so ka copy ɗin link ɗin a WhatsApp Business, zaka iya zuwa kai copy, sannan kuma ka tura wanda kake so ka tura, sannan shi ma ta nan cikin link ɗin zai rinƙa contacting ɗinka ko in ce rinƙa samun ka ta cikin wannan link ɗin. Amma in dai normal WhatsApp kake amfani da shi, hatta GB WhatsApp ma bai ba da dama akan cewa ka rinƙa copy ɗin link ɗinka ba. To shine na kawo mana wata hanya mai matuƙar mamaki yadda aka iya ƙirƙirar link ɗinka na WhatsApp. Misali, za ga mutum yana amfani da YouTube ko kuma yana amfani da wani feji a Facebook ko kuma Twitter ko Telegram haka ko Instagram, yana so kuma baya son ya rinƙa raba number sa, duk wanda ya ga number zai iya kiransa. To shi ya fi so kawai duk wanda ya taɓa link ɗin directly ya rinƙa masa magana. To na kawo mana wata hanya za ka iya ƙirƙirar link ɗinka na WhatsApp ɗinka, sannan za ka ɓoye number ka. Bayan ka ɓoye number ka, duk wanda ya ga link ɗin directly yana taɓawa zai ma magana, sannan kuma ba zai ga number ka ba. Wannan hanyar tana da matuƙar abin mamaki saboda ƙirƙirar ta ake kwata-kwata babu ita ma, kawai mu ne muke ƙirƙirar ta. Shi yasa na ce wannan koya duka wanda yake bibiya ta dare da rana. Saboda haka ku bi wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe.
Kafin mu ci gaba da rasu, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba to a mana alamar subscribe, sannan kai mana like, sannan ka tura abokananka duka inda suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Nagode. Da farko, hanyar da aka iya ƙirƙirar link ɗin account ɗinka ko in ce WhatsApp ɗinka, abin da aka yi shi aka iya nemo gurin inda zaka rubutu. Misali, ko da normal cikin WhatsApp ɗin zaka iya shiga, in kuma kana da note zaka iya shiga, duk da inda zaka iya rubutu ko kuma normal message. Misali, ni zan shiga cikin WhatsApp ɗina. Bayan ka shiga cikin WhatsApp, misali sai ka nemo inda aka rubuta wannan code, saboda wani code ne ta ake ƙirƙira wannan lambobin ko in ce wannan link ɗin. Abin da aka yi bayan ka shiga, abin da aka rubuta shine aka sa HTTPS, sai ka sa colon, bayan nan sai ka sa slash slash, bayan nan sai ka sa wa, bayan nan sai ka sa dot, bayan nan sai ka sa me, bayan nan sai ka sa slash, bayan nan sai ka sa number wayarka, number wayar da ita ka buɗe WhatsApp ɗin naka. Amma misali idan a Najeriya ne zaka sa code ɗin Najeriya, idan kuma a Niger naka sa code ɗin Niger, in a Libya ne, in a Cote d'Ivoire ne, in a Saudiya ne, duk wani ƙasa suna da amfani da code ɗin ƙasarsu. Misali idan a Najeriya ne akwai +234. Misali idan a Niger ne maybe suna amfani da +22, in a wata ƙasar ne kuma plus kaza kaza kaza. To mu nan code ɗin ƙasar mu shine +234. To bayan ka sa code ɗin ƙasar ka, sai ka sa number wayar ka a gaba. Misali mu da yake mu Najeriya muna amfani da 070 kuma 00, muna cire +234 ɗin nan. To amma sai ka sa +234 ɗin, bayan ka sa +234 ɗin sai ka cire 0 farko. Misali in 070 ce ka ce +23470. Normal ɗin da ake sa code ɗin number waya kenan sa kenan a nan Najeriya. Mafi yawanci ma dukkan ƙasashen waje ga suna amfani da code ɗin nasu. Bayan ka sa code ɗin sai ka sa number waya, misali zan sa number wayata. Bayan ka sa number waya taka sai ka ƙara sa slash, bayan ka sa slash sai ka sa question mark, bayan ka sa question mark sai ka sa text, sai ka rubuta text kenan. Bayan ka rubuta text sai ka ce is equal to, bayan ka ce is equal to sai ka sa message ɗin da yake so duk wanda ya taɓa link ɗin wannan directly message ɗin ya zo tare. Misali duk wanda ya taɓa zai ga an yi mai assalamu alaikum daga YouTube nake. Duk wanda ya taɓa link ɗin directly yana taɓawa, to message ɗin zai shigo tare da wannan message ɗin da ka rubuta a nan kenan. Misali aka iya rubuta assalamu alaikum daga YouTube nake.
To duk wanda ya taɓa link ɗin, ka san daga ina yake, yana taɓa ya ka san daga YouTube ɗin yake. Wannan message ɗin shine directly duk wanda ya taɓa zai shigo da wannan message ɗin. Mafi yawanci duk wanda suke shiga irin website haka, za ga in kana so ka yi mai website ɗin magana, yana taɓa za ga message ɗin ya shigo tare. To wannan shine aka rubuta abin da aka rubuta, "Assalamu alaikum, daga YouTube kake." Aka iya rubuta "Assalamu alaikum, ina son kaya kaza." Misali in wani abu, in wata hanya ka buɗe kana sai da kayayyaki, ka sa link ɗin naka, aka iya rubuta "Assalamu alaikum, ina son kaya kaza." To duk wanda ya taɓa link ɗin ko ya turo ma wannan message ɗin, ka san daga ina yake. To zaka kula shi. To shine ta nan ne aka fahimci wani irin message zaka sa ana. To misali bayan ka sa, kawai sai ka yi sending ɗinsa, sai ka tura ko kuma ka ajiye shi. Kana ajiye shi kenan, ka riga ka kirkiri link ɗin number wayar ka. Dukkan wanda yake so ya yi amfani da link ɗinka, da zarar ya taɓa da directly zai ma magana ta wasu ba tare da ya mallaki number wayar ka ba. To amma nan za ka ga a cikin wannan code ɗin da muka kirkira akwai number waya ta riga ta fito kiri-kiri ko yana gani. To abin da aka yi da aka ɓoye number waya taka shine za ka copy ɗin link ɗin da ka kirkira baki ɗaya. Bayan ka copy ɗinsa haka, sai ka copy ɗinsa. Bayan ka copy ɗinsa, sai ka shiga browser ka, Chrome ko Opera ko UC Browser. Bayan ka shiga, za ka yi searching wani website mai suna bitly.com. To sai ka rubuta bitly.com. Bayan ka rubuta, sai ka yi searching ɗinsa. Bayan ka yi searching, shine zai baka dama ya rage ma link ɗinka, sannan kuma ya baka wani daban. Bayan nan sai ka zo ƙasa. Bayan ka zo ƙasa, za ka shorten your link. Bayan sai ka taɓa wajen. Bayan sai ka paste ɗin link ɗin da ka ƙirƙira na wannan WhatsApp ɗin da wanda muka ƙirƙira yanzu. Na riga na kwafo shi. To sai ka yi paste ɗin shi a nan, sai ka sa shi. Bayan ka sa, kamar da kuke gani, za ga link ɗin ya dawo nan. Bayan nan sai ka taɓa shorten ɗin nan. Kana taɓa shi ne zai canja ma link ɗin. Kana taɓa a nan, za ga link ɗin da ya canza ma ya koma ma shi. Ya riga ya ɓoye ma dukkan wani abu da ka rubuta a can wanda muka fara rubuta a cikin wannan code ɗin da muka ƙirƙire na link ɗin. Bayan nan sai ka taɓa copy. Kana taɓa copy, shikenan, ka riga ka ƙirƙire link ɗinka. Duk wanda yake so ya ma magana directly, kana taɓa wannan link ɗin directly ba tare da ya ga number wayar ka ba. Yanzu misali za mu gwada. Yanzu gashi nan na ƙirƙiri link, ga na yi paste ɗin shi. Yanzu duk wannan link ɗin, duk wanda ya taɓa zai yi magana directly ta WhatsApp. Yanzu misali kamar da kuke gani, na riga na sa asalin number wayata kamar da kuke gani. To bayan nan duk wanda ya taɓa link ɗin zai je ma magana. Yanzu misali zan taɓa. Kana taɓa a nan, da yake ni gwada nake, shi yasa tambaye ni ta ina kake so in buɗe wannan link ɗin. Misalin ya cewa just now. Kana taɓa sai ka jira. Kana jira directly, kamar da kuke gani, gashi number wayata, saboda ita na sa shi yasa ya kawo ni nan. Sannan kuma ga message ɗin da na rubuta, "Assalamu alaikum, daga YouTube nake," wanda na ce muku is equal to text is equal to "Assalamu alaikum" ko text is equal to kaza kaza kaza. Shine directly mutum zai ga wannan message ɗin. Bayan nan mutum yana turo ma, za ka ga wannan message ɗin da ka rubuta a wancan link ɗin. To wannan hanya ta baka dama ka kirkiri link naka na WhatsApp ɗinka, sannan ka iya ajiyewa a YouTube, sannan ka iya ajiyewa a Facebook. Sannan dukkan wanda idan kana kasuwanci kuma baka so a mallaki number wayar ka, za ka iya kirkira wannan link ɗin. Don da ka kirkira ya ga link ɗin yana taɓa, shine zai ma. Dukkan wanda suke da website ma za ga suna ɓoye number wayar su. Bayan sun ɓoye, za su sa wannan link ɗin. Bayan sai sa wata button wanda za a taɓa, ana taɓa shine directly zai shigo ma, ko in ce za a turo ma da message ta WhatsApp ba tare da mutum ya mallaki number wayar ka ba. Wannan hanya tana da matuƙar amfani. Amma shi wannan link ɗin wanda muka kwafo, wanda na turo kenan, wannan kenan. To da shi zaka rinka amfani duk inda kake so ka ajiye. To inda ka riga ka ajiye, kowa duk wanda ya taba directly zai ma magana ta WhatsApp ba tare da ka sha wahala ba. Saboda haka kada kuma ta taɓa mana alamar subscribe, sannan ku yi mana like, sannan ku yi mana share.